Adalci. Idan har hukuma ta ba fim certificate a nuna shi a sinima, duk da akwai jarumai marasa rijista da hukuma a shirin, babu hujja hana jaruman cikin fim ɗin zuwa ga ganawa da fans ɗinsu. Idan akwai hujja, za ta fara daga lokacin da fim ɗin ya zo hannun hukumar, sai su hana certificate, su ce ba za a haska fim ɗin ba domin kuma shi da rijista da mu. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka ko barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na kai tsaye daga masana'antar Kano, daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa. Ga bayanan jarumi kuma mai da umarni a masana'antar Kano, Falalu Ɗorayi, akan batun hana jarumi Adam A Zango zuwa Kano kallon shirin fim ɗin Mati a Zazzau a jiya Lahadi kenan. Inda ya kara da cewa abin da mamaki, na san jarumai da mawaƙa da dama da ba su da lasisin hukumar suna halartar gurin nuna fim a Film House. Wani fim ɗin za ga su ne a ciki, wani fim ɗin kuma za ka ga cewar kallo kawai suka je. Ba taɓa yin yunƙurin kama su ba, sai rana tsaka a ce an hana wani saboda ba shi da lasisin hukuma. Adalci shine a yi hukunci na bai ɗaya, babu nuna fifiko. Menene bambancin sa da Dija? Ba a Kano take ba, ba a Kano yake ba. Idan har za a bar ta zo, mai zai hana Zango zuwa? Ba na jin Dija na da lasisin hukumar. Haka kuma idan za a bar waɗancan jarumai da mawaƙa marasa lasisin hukuma zo su kalla, me yasa aka hana A Zango? Ƙungiya ra'ayi ce, idan kaga abin da ƙungiya take baya gamsar da kai, kana da ikon fita. Kuma ba kan Zango aka fara fita daga ƙungiya ba. Adam A Zango ya sanar ya fita daga ƙungiya, amma ba shine yake nuna ya daina zumunci da Kano ba. Me yasa hukuma take ƙoƙarin maida abin ya zama haɗa husuma? Ni dai ban taɓa ji Zango ya zagi ko cin zarafin Kano ba. Kar mu yi amfani da siyasa mu jefi 'yan uwanmu da sharri. Jagora na gari ana so niyyarsa ta zama mai kyau, ba ta son zuciya ba. Sannan ya zama mai yin abu domin Allah, ba domin a gani a faɗa ba. Kuma kai ya zama mai aibata ko cin zarafin mutane. Idan jagora na so inda yake jagoranta su masa biyayya, sai ya yi jagoranci da adalci, ya kiyaye nuna fifiko, ya ba dokar gaskiya dama ta aiki, ba dokar faɗa a baki ba. Jagora zama mai aiki da mashawarta na gari, kar ya zama mai mulkin domin buƙatar wasu. Hakan shi ke kawo mulkin zalunci har ta kai ana ƙin girmama juna. Tunatarwa: Qur'ani a cikin An-Nisa'i aya ta 58, Allah subhanahu ta'ala ya ce lalle ne Allah yana umarnin ku da ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Lalle ne Allah madalla da abin da yake yi muku wa'azi da shi. Lallai domin kasanta da shirin ko da yaushe, ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙaura domin samun sabbin shirye-shiryen. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.